Kamar yadda kuka gani a rubuce, Sarkin Saudiyya Salman ya taya shugaban ƙasar Najeriya murnar cika shekara 61 da samun 'yancin kai.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan wannan shafi namu, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, inda za ku ji Sarkin Saudiyya, wato Sarki Salman na Saudiyya, ya aika wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saƙon murna cikar shekara 61 da samun 'yancin kai, inda shi ma Yarima mai jiran gadon mulkin Saudiyyan, wato Salman bin Muhammad, shi ma ya tura wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin wannan saƙo na murnar cika shekara 61 da samun 'yancin kai. A cikin saƙon da Sarki Salman na Saudiyya ya aika wa Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya yi mai fatan Allah ya cika mai burikansa na abubuwan da suka sa a gaba na ganin cewa sun shawo wasu matsaloli guda uku da suka addabi ƙasarmu Najeriya, a ciki har da matsalar tsaro da take damunmu. Ya kuma yi wa mutanen Najeriya fatan samun ci gaba da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa mai ɗorewa a ƙasarmu ta Najeriya. Haka zalika, Sarkin Saudiyyan ya aika wa shugaban ƙasar China, wato Xi Jinping, da irin wannan saƙo da ya aika wa shugaban Najeriya da mutanen ƙasar China baki ɗaya, inda yake taya su murnar zagayowar shekarar samun 'yanci nasu suma. Duk dai a cikin takarda ɗaya, Sarki Salman na Saudiyya ya aika wa shugaban ƙasar Cyprus. To masu bibiyar wannan gidan TV namu mai albarka, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto namu, inda muke roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Sannan za ku yi mana like, sannan za ku iya yin comment da albarkacin bakinku ko kuma tambaya. Wannan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa na ganin cewa mun dage mun binciko muku labarai masu inganci wa'anda suke faruwa a nan ƙasarmu Najeriya da ƙasashen ƙetare da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.